الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake mai kadda mu cikin wannan maktaba mai albarka, Maktabatu Haji Yusuf Mai Yaƙi, domin ɗora darasi cikin wannan littafi mai albarka, Shama'il Muhammadiyya, kamar yadda aka saba. Yau kuma ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau shine darasi na 9, kuma za mu tashi kan hadisi na 62. Muna cikin dai babin ne mai karantar da mu libasu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babi na 8. Ba mu kai ƙarshen shi ba, lokaci yayi. Yanzu nan za mu tashi kan hadisi na 62. Na'am, mala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام الحافظ محمد بن عيسى بن سورة الترمذي المتوفى 279 في كتابه الشمائل المحمدية في باب ما جاء في لباس رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: حدثنا علي بن حشرم قال حدثنا عيسى بن يونس عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب قال: ما رأيت أحدا من الناس أحسن في حلة حمراء من رسول الله صلى الله عليه وسلم، أن كانت جمته لتضرب قريبا من منكبيه.
Na'am. Mala ya ce: حدثنا علي بن حشرم حدثنا عيسى بن يونس عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب رضي الله عنه. Daga Bara ɗan Azibin, Allah ya ƙara mai yarda. Bara'u ya ce, ma ra'aitu ahadan, ban taɓa ganin wani mutum ba, minan nasi, daga mutane, ban taɓa ganin wani ɗaya daga cikin mutane ba, ahsana fi hullatin, wanda shike shine mafi kyau yayin da yake cikin tufafi hamra'a, jajaye, min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ban taɓa ganin mutunan da iyyayo shiri ya saya jajayen tufahi yana da kyau, ban taɓa ganin shi ba kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In kanat jummatuhu, ta ma kasance gashinsa, la tadribu qariban min munkibaihi, tana bugun nan kusan kafadunsa, gashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ya gabata cikin babi kusan na farko nake gani. Na'am, hadisi na gaba.
قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا عبيد الله بن عياد عن أبي رمثة قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وعليه بردان أخضران.
Na'am. Mala ya ce حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الرحمن بن مهدي حدثنا عبيد الله بن إياد عن أبيه عن أبي رمثة, an karɓo daga Abi Rimsa. Abi Rimsa qala, ya ce, ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ga manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa alaihi burdani, yana saye da zannuwa guda biyu, ko mu ce tufafi guda biyu, akhbarani, wanda suke tsawaye shar. Kun ga wannan babi yana karantar da mu kalolin tufafin da Annabi yake sayawa. Ashe shari'a ta halitta ma ka saya kalolin tufafi idan ba su bayyana ma tsirecinka, saboda akwai tufafin da suke bayyana jikin mutum. Idan ka saya su kana ga ana ganin jikinka, to wannan saya su kuskure ne, sai ho in zaka sa wasu cikin su wanda ba za su bayyana tsirecinka ba. Yadda mun fahimta. Na'am.
قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا عفان بن مسلم قال حدثنا عبد الله بن حسان العنبري عن جدتيه دحيبة وعليبة عن قيلة بنت مخرمة قالت: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وعليه أسمال مليتين كانتا بزعفران وقد نفضته. وفي الحديث قصة طويلة.
نعم. Yace حدثنا عبد بن حميد حدثنا عفان بن مسلم قال حدثنا عبد الله بن حسان الأنبري عن جدتيه. Shi wannan Hassani al-Anbari, wannan hadisi ya samo shi ne daga kakannin shi guda biyu. Kakanni ne guda biyu. Ta farko ana kiranta Duhaiba, ta biyu ana kiranta Ulayya. Eh? Ulayya ko Ulayba, aiwa, Ulaybatu. To su ko wannan kakannin nasa guda biyu sun samu wannan hadisi ne daga Qailatu bintu Makhrama. Ita ko ta samu wannan hadisi ne da wannan baiwar Allah. Wannan afwan, sun samu wannan hadisi ne daga wannan baiwar Allah. Qalat, ita wannan Qaila, abin nan, Qailatu bintu Makhrama tace: Ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ta ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa alaihi, yana sa da tufafi wani iri, asmal. Ya ce asmal kamar ka ce tsofi. Annabi yana sa da tufafi wanda sun tsufa. Kun ga wannan duk yana daga cikin tawadu'un shugaban halitta. Kana iya samun cikin tufafi ne akwai tsohi, kuma sai annabi ya sako abin shi. Mun fahimta ko? Tace ta ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana saye da tufafi wanda sun tsufa, wanda wannan tufafi mulayyataini, ya ce mulayyataini kamar duka zanen su ko adan da an kai musu duka daidai ne. Muna yin mu ɗauki misali a ɗauka ɓangaren in ma zannuwa ne, ya zan zannuwa ne duka kalar su guda, zanen da an kai musu guda, siffa su guda, duka ana kiran su mulayyataini. Da ta ga annabi da wannan tufafi, kana ta wannan mulayyatai kenan zanen nasu, adan nasu an riga an yi shi ne da mi? Bi za'farani, da za'farani an kai wannan adan nasu. Saboda tsohon da sun kai sun jima, waqad abinna waqad nafadathu, ma'ana har wannan adon na za'afaran har ma gashi yana ciccirewa, yana faɗuwa. Domin an ce abin nan nafadat, kama a ce saqata. Ya ce abin nan nafad ko nafadat, nafadatu da tace ma'ana kama a ce saqata, kamar dai shine kalmar saqata, shine nafada, kamar kenan adon har ya fara cirewa. Kamar da yanzu misali ai ko ɓangaren burode, in mutum ya ɗanka a tuwaye an kai ma burode, akwai lokacin zagar ma zara ya fara cirewa. Mun fahimta ko? To shi adon da an kai da wannan za'afaran, saboda tsohon da suka kama har ma wannan adon ya fara na cirewa, kuma annabi na saye da su. Allahu akbar, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To asalin wannan hadisi hadisi ne mai tsawo. Shi yasa mala ya ce wa fil hadisi qissatun tawila. Cikin wannan hadisi akwai kissa mai tsawo. Na'am, sai ce.
قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا بشر بن المفضل عن عبد الله بن عثمان بن خثيم عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بالبياض من الثياب ليلبسها أحياؤكم وكفنوا فيها موتاكم فإنها من خير ثيابكم.
Na'am. Yace haddathana abin nan Qutaybah bin Sa'id haddathana Bishr bin al-Mufaddal an Abdullah bin Uthman bin Khaytham an Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas, an karbo daga Abdullah dan Abbas radiyallahu anhuma, shi da babansa Allah ya kara musu yarda. Qala Abdullah dan Abbas ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bil biyadi min athiyabi. Annabi ya ce ina muku horon ko ina muku umarni Ku riƙa sayyawa daga cikin tufafinku, ku riƙa sayyawa fararen tufafi. Mun fahimci wannan hadisi? Kama annabi yana karantar da falalar wannan tufafi farare. Tufafi farare suna da mahimmanci, musamman ranar Juma'a. A ce kana kayo ka sanya tufafin ka farare, ka wanke su, in ma tsohi ne ma, ko ba sabi ba ne, ka wanke su ka to masallaci, akwai shawa. Mun fahimta ko? Shine annabi ya ce ina muku horo, ina umarnin ku ku riƙa sanya tufafi wanda suke farare. Kun ga nan umarni ba umarni ba ne na wajibi, kamar shawari ne, yalla mun fahimta. Daga cikin tufafin ku ku riƙa sa farare. Da yanka ce umarni ne, ai kaga yanzu mun ga annabi ba sai farare yake sayawa ba ko? Amma dai hadisi yana karantar da mu daga cikin tufafi farare sun yi kima, sun yi matsayi. Shi yasa annabi duk abin da yake da alkhairi ga al'ummarsa, duk abin da ya san zai abin zai zama alkhairi ga al'umma ta, yana kwaɗai wannan gare su. Shi yasa Allah ce harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, ko ba haka ba? Annabi game da mummuna yana mai kwaɗayin alkhairi gare su. To shi yasa na annabi yake cewa ina muku umarni ku riƙa saya fararen tufafi, liyalbisaha ahya'ukum, rayayyunku su riƙa sayya su, rayayyunku su riƙa sayya wannan tufafi. Wa kaffinu fiha mautakum, sai ku riƙa yin mamatanku likafani da su. Mamatanku in sun karasu musulmi, ku riƙa yi musu likafani da fararen tufafi. Fa innaha, annabi ya ce saboda su fararen tufafi, min khiyari thiyabikum, kaga su ne zababbu daga cikin tufafinku. Daga ma cikin tufafinku sun yi zama zababbu. Allahu akbar. Na'am.
قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن حبيب بن أبي ثابت عن ميمون بن أبي شبيب عن سمرة بن جندب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألبسوا البياض فإنها أطهر وأطيب، وكفنوا فيها موتاكم.
Na'am. Yace haddathana Muhammad bin Bashar, haddathana Abdurrahman bin Mahdi, haddathana Sufyan bin Abi Habib an Abi Thabit an Maimun bin Abi Shabib an Samra bin Jundub qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Samara dan Jundubi ya ce manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ilbisul biyada, ku sanya fararen tufafi, fa innaha, domin su fararen tufafi, athaharu, su ne sun kahi tsarkaka, su sun kahi tsarkaka, wa atyabu, kuma su sun kahi kyau ko sun kahi kima. Atyabu kaga daɗi ne ko? Ma'ana su sun kahi dacewa, kamar ka ce su sun kahi burgawa, su sun kahi kyau a sa. Annabi ya ce wa kaffinu fiha mautakum, ku yi likafani da wannan fararen tufafi, ku yi mamatanku likafani da su. Kun ga wannan hadisai suna karantar da mu falalar fararen tufafi. Falalar fararen tufafi. Kun ga wannan na karantar da mu addinin musulunci dan tsafta ne. Da Allah, mutumin da sai fararen tufafi yana barin su da dauda, da su dauda ana ganewa, ko ba haka ba? Shi yasa musuluncin mu musulunci ne na tsafta. Shi yasa annabi yake mana umarni ya ce mu sa yi fararen tufafi, saboda in ga mutum da fararen tufafi babu zancen dauda gare shi. Da ko dauda ta bayyana da tufafi ana ganewa. Ai shi yasa hatta addu'ar da ake ta istiftahi, wa naqqini min al-khataaya wal dhunubi, yatimi kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, kamar yadda ake wanke fararen tufafi daga dauda. Saboda tufafi in suna da dauda kuma farare ana ganewa, ko ba haka ba? Fararen tufafi da ko ɗan tambo ya hausu na dauda ana ganewa. Kai ko kuje musu ambo ya kwado ana gane a ce ga ambon koda nan bisa tufafi. Amma yan babbaku ne fa, ko wanda suke haɓu da abin da ya kama da wannan, ko suna da tamban dauda wani ba a ganewa. Amma fararen tufafi fa, duk yanda suke da dauda ana ganewa. Yadda mun fahimta. Shi yasa lalle da annabi ya ce fa innaha athaharu wa atyab, lalle kai athaharu su ne sun kai tsarkaka, atyab su sun kai kima, su sun kai kyau kyau na sawa. Ko mutum ya hito da fararen tufafi za ka gane shi masha Allah gashi ne komai nashi ya haskaka.
Haske ya karu bisa hasken da yake akai na addini. Masha Allah. Kuma annabi ya ce wa kaffinu fiha mautakum, kuma ku yi matattunku likafani da su. Kun ga ni dai iya tashi na ban ga inda an kai mamaci likafani da wani abu in ban da wari. Ko ku kun gani? A gani. Amma tare da cewa an ka sai ya mutu wanda ba hori ba, haramun ne? Ba haramun ba ne. Kun fahimta? Amma wani ya hikima wani dacewa shine hori. Yalla ba fahimta. Na'am. Sai ce mi.
قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا يحيى بن زكريا بن أبي زائدة قال حدثنا أبي عن مصعب بن شيبة عن صفية بنت شيبة عن عائشة قالت: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات غداة وعليه مرط من شعر أسود.
Na'am. Yace haddathana Ahmad bin Mani Munay amin Mani حدثنا يحيى بن زكريا بن أبي زائدة حدثنا أبي مصعب بن شيبة عن صفية بنت شيبة عن عائشة رضي الله عنها. Daga Aisha Allah ya ƙara mata yarda. Qalat Aisha tace kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito zata gadatin wata safiya, wata safiya annabi ya hito, wa alaihi tare da annabi mirqun akwai ko mu ce zane ko bargo min sha'arin aswadi daga bakin gashi, ma'ana yana saye da bargo ko mu ce zane wanda gashi ne bakin gashi ne, kamar abin da ke kenan. Kenan kamar ana samun tufafin daga suna ta da gashi, kuma sai ga gashin nasu sai ga gashi wata kala ce. Yanzu misali bargo, kun ga bargo ai akwai lokacin da kala kala ne ko ba haka ba? Wani bargo za ka ganin bayyane duka hori ne, wani kaga ja ne, wani kaga bula ne ko tsanwa. Kun ga sai a ce in wani gashi ne gare shi sai a ce gashin shahari ne, in baki ne fa sai a ce gashin bargon nan mina ne baki ne. To kamar abin da hadisin yake karantar da mu kenan, tace ta ga annabi yana saye da bargo ko yana saye da tufafi ko zane, amma gashin zanen nasa baki ne. To kun ga duka dai hadisin abin nan wannan babi na karantar da mu annabi ba ya takaita ba ne da sai yawa kala ɗaya na tufafi, yana sai ya kaloli. Kun ga yalwar shari'a, yanzu an ce ka tsaya da tufafi guda kawai, kun ga sai ga akwai kuntatawa ko ba haka ba? Akwai kuntatawa, amma sai aka baka dama kana ka canza, ka yau in ka sa kala kaza gobe ka sa kala kaza. Abinda dai ake so kar ka yi bazzaranci, ko kar ka yi hitowa kana alfahari kana takama, ko kar ka sanya tufafi masu bayyana surar jikinka, gashi nan har ana ganin surar jikinka, wannan kuskure ne, haramun ne, yalla mun fahimta. Amma in kana da yalwa sai ka saya kaloli, yau ka sa farare, gobe ka sa babbaƙo, jibi ka sa buloli duka. Amma dai daga cikin tufafi wanda sun kai kima su ne fararen tufafi, kuma su ya kamata mu tasawa. Misali in ka sanya kwamfile 10 ya san kala warwaro ko ba kai ko me zan kasa so uku ko so huɗu. Mun fahimta ko? Saboda bin wannan umarni na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda kuma matsayin wannan tufafi, saboda kimar su. Na'am. Yace
قال حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا وكيع قال حدثنا يونس بن أبي إسحاق عن أبيه عن الشعبي عن عروة بن المغيرة بن شعبة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم لبس جبة رومية ضيقة الكمين.
Na'am. Yace haddathana Yusuf bin Isa, haddathana Waki'in, haddathana Yunus bin Abi Ishaq an abihi an Sha'bi an Urwa bin al-Mughira bin Shu'ba an abihi أن النبي صلى الله عليه وسلم للي من ذنتيرا النبي محمد صلى الله عليه وسلم لبس النبي يا سيا جبة وستفافي. النبي يا سيا جبة، أما إن جبة kamar dai riga ce, kamar mu ce garan bubu, yalla mun fahimta ko riga irin wannan ta sama. Ai ko nan ita ba haushe cewa jabba, ka san jabba? Jabba rigar da in ka sa riga ka zo da sama, ya ce wani ya sa jabba. To ya ce ya ga annabi labisa jubbatan Ya sanya wannan jubba, wannan riga romiya, wadda ana dangana nasabata ne ta ƙasar Rum ce, riga ce ta ƙasar Rum, amma abin nan ruwaya mafi rinjaye suna kiranta Shamiyya, kenan ta yankin Sham. Amma wani ɓangare kuma a ce suna kiranta a ce Romiya. Wata ruwayoyi da yawa kuma an ce mata Shamiyya. Duka dai irin kalar rigar tanti, wadda musamman gazwar Tabuka ita ce annabi yake saye, ita annabi a hauso da sama. Ai kun ga lokacin da binna annabi zai arwallan nan, ai sai da ma ɗebe, saboda mi hannuwan riga sun matse, sai da annabi ya ɗebe ta da ya ji daɗin arwalla. Mun fahimta ko? To kaga inda riga ta matse mutum haka, in zai arwalla a ce dan shashawa da annabi ya shashawa, amma sai da annabi ya ɗebe ta. Akwai sahabin da sai ce ma annabi bari in ɗebe maka, annabi shi duka da ya jaye ta, tunda ta sama ce, kamar ka sai tufafi na sai kawo ta sama. To yanzu ita da kasa ta mace, hannayen sun mace. To kaga in zaka arwala ko kaga dole sai ka zame hannuwa, ko ba haka ba? To kuma ga ta mace, to sai annabi ya cire ta gaba ɗaya, zai ji daɗin ya arwala da kyau. Shi samala ya ce romiya, wadda ta asalanta ta ƙasar Rum ce, dayyaq abin nan dayyiqatal kummai, abin nan kummai ne, wanda nan me ake kiran wayar hannu, nan waya hannu dayyika sun mace, sun mace, dole sai da annabi ma ya ɗebe ta lokacin da zai yi arwalla. To kun ga wannan har kuma yana karantar da mu shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana sayya wa tufafi ko da ba na nan ƙasar musulmi ba, ko da na wata ƙasa ne wanda ba musulmi ba. Abin da yake so a debi tufafin da kyau, ba a rubuta mu sunayen Allah ba, ba a rubuta sunan annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Amma in tufafi sun zo da ƙasashen kahirai ana sawa, ba haramu ba ne, sai dai a bincika in babu ba su yi tsara ba na irin shigataka da suke ma addinin musulunci, kaga sun rubuta annabi Muhammad ko su rubuta sunan Allah, in ba a lura da kyau ba sai a ta sawa ana shiga dushi da ita, ashe kuma tana da wannan. Na'am, sai ce babi ko?
باب ما جاء في عيش رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن محمد بن سيرين قال عن محمد بن سيرين: كنا عند أبي هريرة رضي الله عنه وعليه ثوبان ممشقان من كتان، فتمخط في أحدهما، فقال أبو هريرة: بخ بخ. يتمخط أبو هريرة في الكتان، لقد رأيتني وإني لأخر فيما بين منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم وحجرة عائشة مغشيا علي، فيجيء الجائي فيضع رجله على عنقي، يرى أن بي جنونا وما بي جنون وما هو إلا الجوع.
To ku fahimci wannan babi abin da zai karantar da mu. Yace babu ma ja'a fi aishi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babi wanda yato yana karantar da mu yanda annabi yake rayuwa. Yanda annabi ya rayuwa na hawan wannan babi zai karantar da mu. Gashi gajeren babi ne, amma zai karantar da mu yanda annabi ya rayuwa. Yanda kuma sahabban annabi sun karayu zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine ya ce haddathana Qutaybah bin Sa'id, haddathana Hammad bin Zaid, an Ayyub, an Muhammad bin Sirin qal, daga Muhammad dan Sirin. Muhammad dan Sirin dai sananne ne cikin tabi'ai. Muhammad dan Sirin qala ya ce kunna inda Abi Huraira, mun kasance muna wurin Abi Huraira radiyallahu anhu, wa alaihi thawbani. Aba Huraira yana sa da tufafi guda biyu. Yan ce tufafi guda biyu yana sa da kwamfile kenan ko? Mumashiqani, haka ne? Mumashiqani, ya ce mumashiqani ma'ana tufafi wanda ayi musu rini kenan, ayi musu rini shine mumashiqani, ayi musu, an canza musu kala da rini wanda yake kama a ce mai kamar laka-laka. Amma wani irin rini aka kamar laka-laka, kamar yana abin ganin hullar jami'a ko? Mai duk yana ɗauka haka. To ayi ma tufafin nashi rini min kittan, kuma su tufafin asalin su na kittan ne. Mun san kittan, ana buƙatar shi. Mun san kittan. Kittan, abinda ake kira kittan, ai kamar abin nan tufafi ne masu kabri haka, kamar tufafi wanda suna da kabri. Eh, Ai ko na iska ba akwai sunan da suke mai. Muna suke kiran shi to kamar dai na kamar shigan tanta tantan nan to hire masu ƙarhi yana sa da su. Aba Huraira fatamakhaba fi ahadihima, sai Aba Huraira ya kaki, mun san kaki, ya dan kaki, ya toha kakin nasa fi ahadihima, daga ɗaya wannan tufafi guda biyu. Faqala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce bakhin bakhin. Wannan bakhin bakhin suna kawo wannan ne ɓangaren abin da ya burga, kamar ka ga wani abokin ko wani abu ya ce bakhin bakhin, su larabu ka ce haka sun san wani abin farin rai na ya samu. Mun fahimta ko? Kana ce bakhin bakhin. To Aba Huraira ya mamaki, yanzu su Aba Huraira na wanda sun kai rayuwa mai kunci, yanzu ga abin da suke ta yi, wadata ta samu wadata, har ga tufahi gaba da baya, kaga akwai abin burgewa ko ba haka ba? To shine ya ce bakhin bakhin, ya ce tamakhatu Abu Hurairata fi kitan, yanzu Abu Huraira na ya tofi yayi kaki da wannan tufafi wanda dawo ya misali dawo ya suke musu, amma yanzu gashi an samu wadata, har ga Abu Huraira cikin kwamfili, har da kaki ma akan wasu. Hai, ya ce laqad ra'aytuni, sai yana karanta ma wannan abin nan tabi'ai, ya ce laqad ra'aytuni, na ga kaina ni Abu Huraira, wa inni la ukhiru nasahu, wa inni la ukhiru fi ma baina minbari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina faɗuwa tsakanin mimbarin Annabi wa hujrat Aisha radiyallahu anha, da ɗakin Aisha Allah ya ƙara mata yarda. Misali Aba Hurairah sai ya taho, yana ta yawa sai ya faɗo, kamar irin abin da ka ta kai ga lum sai ka faɗo, yuwa ce. Yace he in faɗo, in na faɗo magashiyan alayya, ana mai sumar da ni yadda ka san wanda suma. Yace kuma fa yaji'u alja'i, sai mai zawwa ya zo. Abin da yake nuhi, tunda kusan masallacin Annabi ne, yanzu ya faɗo nan, ba mutane za su saka masallaci ba, kaga duk wanda ya saka masallaci zai ganin mutum kwance, ko ba haka ba? To shine ya ce sai mai zawwa ya zaka, in mutum ya ganan fa yada'u rijlahu, sai mutum ya aza ƙafatai ala unqi, akan wuyana. Iya aza ƙafatai akan wuyanai, fa yara, sai yana ganin annabi jununan, kamar farfadiya ce garin, ba wacce hauka ba, kamar farfadiya. To nan da muna cikin darasi na Riyadus Salihin da mun kai wannan hadisi na Abu Huraira, su Larabu musamman mutanen Madina suna da wata al'ada, kamar in mutum yana da farfadiya burin jaki iya faɗo, to in sun ɗebe he mutum ya sance takalmi daga kawashi, sai ya azama ya kafa bisa wuya. Wayan sun ka azama kafa bisa wuya, to abin da suke gani shine makarin wannan borin zakin, sai ka ko mutum ya tashi. To yanzu Abu Hurairah sai mutum ya ɗauki kafa ne ya azamai, yanzu yake ganin Abu Hurairah ya miƙe. Yadda suna zaton haukabin nan farfadiya ce, Abu Hurairah ce wa ma bi illa alju'u kenan, wa ma bi abin nan, wa ma bi jununun, ba hauka gere ne ba ce, wa ma huwa illa alju'u, ba komai ba ne, yiwa ce. Eh, yiwa ce ha, Allahu akbar, yiwa ce ke sai in ka gani hek ce farfadiya ce, ashe ba yiwa abin nan ba yiwa bace, abin nan ba farfadiya bace, yiwa ce. Kamar dai babu yana so ya karantar da mu nan hadisi, yana so ya karantar da mu kenan da yanta da su Annabi ga yanda ya rayu. Kamar hadisi yana karantar da mu zamanin Annabi ga yanda sahabbai suke rayuwa. Kun ga ci da kirsha da ke, ko ba haka ba? Da bana da an ta yin fito fito sun samu abin da an ta samu yalwa. Na'am, sai ce
قال حدثنا قتيبة قال حدثنا جعفر بن سليمان الضبعي عن مالك عن مالك بن دينار قال: ما شبع رسول الله صلى الله عليه وسلم من خبز قط ولا لحم إلا على ضفف. قال مالك بن دينار: سألت رجلا من أهل البادية ما الضفف؟ فقال: أن يتناول مع الناس.
Na'am, sauraron wannan hadisi. Kun ga damun babu ya karantar da mu babu ma ja'a fi Aisha Rasulullah sallam, babu wanda ya zo yana karantar da mu yanda Annabi ya rayuwa, ko ba haka ba? To shine malam na ya ce haddathana Qutayba haddathana Ja'far bin Sulaiman ad-Dubi abin nan ad-Dubi an Malik bin Dinar qala, daga Malik dan Dinar ya ce ma shabi'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi bai taba koshi ba min khubzin, da burodi, a so burodi har gashi a ce annabi ya koshi qattu da dai, wala hamin, irin wannan romuwar da ake yi, ga burodi ga romuwa, ba irin shi na galibi da yawa ake yi ba, sai ga ai romuwa ga biredi ko. To zamanin annabi, annabi bai taba koshi ba. Wani hadisi ya ce annabi da iyalinsa ba su taba koshi ba da wannan biredi da wannan romuwar ta nama, illa ala dafafin, sai ho akan dafafin. Mun san dafafin, zai fassara mana kalmar dafaf. Malik bin Dinar ya ce sa'altu rajulan, na tambayi wani mutum min ahli badiya, daga cikin mutanen ƙauye. Malam Jabir ya ce shi shi larabci. Mutanen ƙauye, laraban ƙauye su ci aka samu larabci. In mutum ya zo wani gari ya tai ƙauye ya zamana, zai samu larabci. Saboda su suna da kalmomi. Ko nan gare mu yanzu, in wanda a ƙauye da kai da ɗan birni, kana ganin wani Hausa ya yi Hausa, iya faɗa ma wani abu san komai a sunan shi ba, iya faɗa ma wani abu gashi ka san shi nan kana amfani da shi, amma sai su faɗa ma shi da wata Hausa ba sani ba. To haka na su ma larabu gare su, kamar larabu na daji sun yi ƙwarewa da larabci. To shi yasa nan Malik bin Dinar ya ce sai na tambayi wani mutum daga cikin mutanen ƙauye, na ce mai madafafu, menene ake kira dafaf? Faqala, sai ya ce min ayyatana wala ma'an nasi, shine ci tare da mutane. In ga annabi yayi koshi irin haka, to yana ci ne tare da mutane. Yalla mun fahimta. Amma shi karan kai ne a ce gida ne gashi ai abinci gashi kowa ya koshi ƙwarai, annabi bai taɓa yin haka ba. Kun ga rayuwar annabi. Amma mu yanzu ya muke so, kullun son ka kai komi gashi a ce nama ayi kaza ayi ka gani. Shi yasa in aka haɗu da wata rayuwa ba iya hankuri, sai ga mutum ya sa kai ne shirka da dole ya yi kuɗi, saboda ya saba daɗi, yanzu babu shi, sai ga ta kowace hayya sai dai daɗin ya doge shi, kuma haka yake ba. Allah sa muna imani yadda za mu yi imani da duk abin da Allah ya raba ya ba mu. Na'am, muna shiga wannan babu ko shi ko?
نعم.
Hadisi bi ne.
باب ما جاء في خف رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا هناد بن السري قال حدثنا وكيع عن دلهم بن صالح عن حجير بن عبد الله عن ابن بريدة عن أبيه أن النجاشي أهدى للنبي صلى الله عليه وسلم خفين أسودين ساذجين فلبسهما ثم توضأ ومسح عليهما.
Yace babu ma ja'a fi khuffi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babi wanda ya zo yana karantar da mu khuffi na manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun san dai khuffi ko? Yace haddathana Hannad bin Sari haddathana Waqi' an Dalham bin Salih an min Hujair bin Abdullah an Abi Buraida an abihi, daga Abi Buraida shi ko ce daga babansa. Yace annan najashi, lalle najashiyya, annan najashiyya, lalle najashiyya ahada lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya yo kyauta ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya yo mai kyautar ni khuffaini. Najashi wancan sarki na Habasha yau ma annabi kyauta ta wannan khuffaini, an ka kawo su ga annabi, aswadaini, wanda suke baƙaƙe, sa da ko za abin nan sa da shaini, wanda suke baki, ma'ana launin su dai baki ne, kamar ka ce baki irin ko masu tsananin baki, shine sa da shaini. Falabisahuma, sai annabi ya sanya su, thumma tawadda, annabi kuma ya arwalla bai ɗebe su ba, wa masaha alaihima, sai ya shahi akan su. Saboda da huffaini da su susat da kubutai irin wannan duka ma abin nan, inda har mutum ya sanya su da arwalla kenan duka ma hukuncin su guda. Na'am.
قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يحيى بن زكريا بن أبي زائدة عن الحسن بن عياش عن أبي إسحاق عن الشعبي قال: قال المغيرة بن شعبة: أهدى دحية للنبي صلى الله عليه وسلم خفين فلبسهما.
Na'am.
وقال إسرائيل عن جابر عن عامر وجبة فلبسهما حتى تخرقا، لا يدري النبي صلى الله عليه وسلم أذكي هما أم لا، أذكيهما أم لا.
Na'am. Yace haddathana Qutaybah bin Sa'id.
حدثنا يحيى بن زكريا بن أبي زائدة عن الحسن بن عياش عن أبي إسحاق عن الشعبي قال قال المغيرة بن شعبة، مغيرة بن شعبة يتي أهدى دحية للنبي صلى الله عليه وسلم خفين. دحية mun san Dihya, mun taɓa bayani ne ko cikin littafin nan Dihiyatul Kalbi, wanda annabi ya ce mala'ika Jibril yana son hita irin ta Dihiya, wanda in mala'ika Jibril ya lura babu shi majalisa annabi shi Dihiya, sai mala'ika Jibril ya yi irin wannan fitar tasa, siffa ta kamata da komi, ya zaka cikin sahabbai a tahira, sai ta ɗibi lokaci sai ya tahiya ta yi, sai annabi ya ce kun san wancan wane ne? Sai sahabbai su ce ai Dihiya ne. Sai annabi ya ce a mala'ika Jibril ne, yana son yin siffa irin ta Dihiya. To shi wannan Dihiyatul Kalbi ya yi kyauta ga annabi, ya ba shi huffaini, da an kama annabi su falabisahuma, sai annabi ya sanya su, ya sanya wannan huffaini. Qala Isra'il, Isra'il ya ce an Jabir, wannan hadisi daga Jabir ne, an Amir, daga Amir. To ci gaban hadisin ya ce wa jubbatan, ba huffaini kawai ya ba annabi ba, har da riga, har da riga ko mu ce tufafi. Falabisahuma, sai annabi ya sanya wannan tufafi da aka bashi, hatta takharraqa, har sai da sun ga tsufa, tufafin da takalmin da suna ga annabi sai da sun ga tsufa. Yace la yadarin nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi bai sani ba da an kama wannan huffaini, bai sani ba can ƙasar da an kayo su, uzakkiyahuma amla, ma'ana an yanka suna yanka na shari'a ko ba haka ba. Yanzu misali kamar aka kama takalmi na fata da wata ƙasa, in ta ɗoro ƙasashen ba ƙasashen musulmi ba ne, to kana iya gane da ya ne an ka yanka su wajen yankan dabba, ayi bismillah ko ba ayi ba. Da shi ne ce an kama annabi ya sa, amma annabi bai sani ba can uzakkiyahuma amla, an yanka su irin yanka na shari'a ko ba yanka su ba. In mun fahimta ko? Da mun ga ƙarshen wannan babi kuma. Eh, babu shi. To karanta shi.
قال أبو عيسى وأبو إسحاق هذا هو أبو إسحاق الشيباني واسمه سليمان.
Na'am. To ƙarashin saboda ana samun wannan. Yace qala Abu Isa wa Abu Ishaq haza, wannan Abu Ishaq an karantar da ku, huwa Abu Ishaq, shine Abu Ishaq ash-Shaybani. Wasu mu amma sunan shi na gaskiya Suleiman, sunan Suleiman. Dukkanin alama lokaci ya riga ya ko har mun ƙara minti nawa bisa rabin awa. To mun kai ƙarshen babi kenan, insha Allah sai wani darasi na tara sai a ɗora ko na 10. Kuma na san ina ganin bayan sallah ko? Eh, tunda lokaci ya matso na sallah, muna addu'a ga Allah wannan inuka masu alkhairi Allah ya samu dace da alkhairan da ake samu. Allah ya samu yi ƙarhin shaidan mu yi iya ƙoƙari mu ga mun ribatu da wannan inuka masu albarka. Inuka ne wanda babu kamar su. Kun ga daga cikin wannan inuka ne akwai ini na Arfa. Ini na Arfa babu ini kamatai. Duk duniya babu ini wanda Allah yake sabkowa wannan sama ta duniya sabkawar ta dace da shi in banda ini na Arfa. Yadda kun ga kowane dare an karantar da mu sulusi na ƙarshen kowane dare Allah yana sabkowa wannan sama ta duniya, Allah shi shela. Ina mai roƙo na in karɓa mai, ina mai buƙata in bashi, ina mai neman gafarta in gafarta mai. To babu inin da Allah yake sabkowa wannan sama ta duniya kamar ini na Arfa. Allah yana sabkowa wannan sama ta duniya yayi shela. Aiwa, kuma abin da yawa daga cikin mutane ba su gane ba, annabi ya yi bayanin falala dare 10 na ƙarshe na wata na Ramadan, dararraki, saboda Qur'ani ma dararraki yayi bayani. Ai shi da Allah ya ce Lailatul Qadari. A kaga cikin daren nan Allah ce Lailatul Qadari, kenan can dararraki ake bayani na Ramadan. Su ko waɗanga inuka ne, ayyamu ma'lumatin, inuka Allah ya kire su, inuka sanannu, su ne ini 10 na aikin haji. Bayan ayyamu ma'lum abin nan ma'lumat, kuma akwai ayyamu ma'dudat, su ko ayyamu tashrik. Yau a ce sallah, to a ce ɗaya da sallah, biyu da sallah, uku da sallah. Kenan duk inuka ne, duk da sunayensu. Ayyamu abin nan inuka 10 na aikin haji su ne Allah ya kirance wal fajr wa layalin ashar. To su ne can Allah ya karanta da mu cikin suratul hajji yadda ya su ayyamu abin nan ma'lumat, inuka sanannu an san su. To bayan su akwai ayyamu ma'adudat, su ko ƙididdigu ini uku ne, ɗaya da sallah, biyu da sallah, uku da sallah. Duk abin da ake so yi ciki a yau ta zikira Allah, musamman ka riƙe Allahu akbar, Allahu akbar, ki riƙe Allahu akbar, Allahu akbar, La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar kabiran, walhamdulillahi kathiran, wa subhanallahi bukuratan wa asila. A riƙe ayi tayi in zamna kake ko annabi ya ce akwai kalmomi har yau guda huɗu wanda Allah ya san su da kowane kalmomi, shine subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Wannan kalmomi kar ka yi sakaci da su, kar ki sakaci da su. Duk inda kake ka kama kai tayi. Kuma su wannan kalmomi su ne wani wuri Allah ya kira da su abin nan baqiyatu salihat, su ne baqiyatu salihat. Kuma shine lokacin da Annabi Musa ya haɗu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na taɓa cewa Annabi Ibrahim, kuskure ne. Annabi Musa, lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, ya haɗu da Annabi Musa. Annabi Musa ce, ya kai shugaban halitta, ka gaisa min al'ummarka, ka karantar da su aljanna hako ne babu ko tsiro. Zikirin da mutum zai ta yi shine tsiron aljanna. Yanzu kana waɗin subhanallah, ana dasa ma ita aljanna, walhamdulillah, ana dasa ma ita, wallahu akbar wa subhanallah. Annabi ya ce duk wanda ka fara da shi bai cutar da kai. Maimakon ka ce subhanallah sai ka bar shi baya ka ce Allahu akbar, yayi. Maimakon ce Allahu akbar sai ka ce subhanallah, duka yayi. Annabi ya ce duk wanda ka fara da shi yayi. In kuma ka to da su jere, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, duka yayi. Annabi ya ce ba zai cutar da kai ba. Kuma su ne wannan tsiron aljanna, kana haɗi ana dasa ma tsiron aljanna. Allah ka ba mu iko yi, Allah ka sa mu yi ƙarfin shaidan, Allah ka tsarkake niyoyinmu daga riya, Allah ka tsarkake niyoyinmu, Allah ka karɓa mana ayyuka ya Allah. Allah ka hana shaidan ribatan mu, Allah ka hana shaidan ribatan mu ya Allah, ka hana shaidan ribatan mu. Allah, yanda muke wannan ayyuka dare da ini, Allah ka karɓi rayukan mu cikin wannan ayyuka. Allah ka sa ba aikin banza muke yi ba. Allah ka tsarkake niyoyinmu, Allah ka karɓa mana ya Allah. Masu war addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.